Ina jan hankalin mata iyaye akan ai la'akari da abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi na alkhairi. Abinda nake so mu fahimta shine, idan aka ce an yi yaƙi tsakanin waɗansu da waɗansu, to waɗanda aka fi ƙarfinsu idan za su gudu to za su yi ɓanna, za su daddasa nakiya a guraren da za su tafi. Idan masu nasarar suka zo gaba gadi suna shiga cikin inda nakiya take, za ta dinga tashi da su, ta dinga ragargaza su, tana cire musu gaɓoɓi ko kuma ta dinga kashe su gaba ɗaya. To Iblis, ran da Allah ya kore shi daga rahama ya tsine masa, to a ranar shi kuma ya rantsuwa ya ce da Ubangiji, fabi izzatika la'ugwiyannahum ajma'ina, na rantse da buwayarka, ba dan Adamu kaman haka ba to duk ƴaƴansa sai na sa sun zama irina, kangararru da ba za su bi ka ba. Sai Allah ya ce na rantse ne kuma da buwaye na, wanda duk ya bi ka da kai da shi sai na haɗa ku a wuta. To Allah subhanahu wataala dinga aiko annaba alaihi salatu wassalam. To su annaba alaihi salamu su ne suka san nakiyar da Iblis ya binna. Sai su a sa maka lamba, a ce maka kar ka tsallaka nan, in ka tsallaka za ka taka nakiya ta gargaza ka. To annaba su duk abin da ya ce da muku bari, to nakiya ce ta Iblis. Wannan nakiyar ta Iblis mafi haɗari ita ce ɗorin gashi, wadda mata yanzu suka ɗaure mata gindi suke ganin kamar abu ne mai sauƙi. Duk abin da zai sa a yi taho mu gama da fushin Allah ba abin da ya kai kamar ɗorin gashi na. Idan akwai imani, annaba sun ce ku bari, to duk abin da ya shafi wannan ma ba za a yi ba. A nan Kano, zamanin sarkin Kano Alhaji, zamanin su Malam Suleimanu, mata a Kano suna yin doka. Doka suke, dattawa sun san doka. Dokan nan an san rama suke sawa, sannan su kawo ƙaro su sa. Amma aka ce wannan yana cikin abin da annabin Ali sai hana. Sarkin Kano Alhaji ya ce ba zai taɓa yadda matan Kano su yi wannan ba. Amma na yin sai su ce wai zare suka sa. Ai manufar da sa aka ce kar a yin ita kuke kai. Allah ya yi ki haka, ke kuma kike so ki fito da wata siffa saɓaninta. Wannan Iblis ɗin yake so dama. Annabi ce kar a ya ce wacce duk ta yi to Allah ya tsine mata ya la'ance ta, wacce ta yi mata Allah ya la'ance ta. Amma da yake zamani ne na da'awar ƙauna, kwagayi ake. Hatta kai wanda suke kafirai yau sana'arsu mafi riba wacce take karɓuwa ita ce sai da wannan. Suna yi suna samun kuɗi kuma suna jin daɗi. Mun zama kangararru, mun kangare wa annabi mu alayhi salam. Sannan in muka saka wannan babu wani abu da muke ƙarawa, sai ƙazanta muke shiga ciki, sai kuma fushin Allah. Wa'annan abubuwan mata an kullura an fa shiga wata musifa yau wadda ake ta kame mutane, ana ce da ita wai kidnapping, a tafi da su. Kuma wanda aka fi kamawa mata, sai a je gari a fatattaki mutan garin a kame matan a tafi da su. Mafi yawa wannan abin da suke wa Allah shi sa sai sallada musu fasiki ije ta biyan buƙata da su, sai an biya kuɗi a karɓo su. Amma kun kasa fahimtar me muka yi wa Allah yake haka. Da mata suke kan ƙa'ida, mace daga Kano sai ta tafi zuwa Katsina zuwa Zaria a ƙasa, budurwa ba makalukin da zai ganta ko ɗan fashi ya far mata da sunan zai mata ta'addanci a mazauninta na ya mace, ba sa samun wannan. To wannan kenan. Ina jan hankalinmu akan ya kamata mu nisanci wayannan abubuwan mu rabu da su. Sannan harkar bukukuwa wanda ake yi su ma, ya mace idan an zo biki ranar aure za ta je a yi mata kwalliya. A wajen kwalliyar ita ma da ita da mijin da iyayen, to an sauka daga kan turba. Domin mafi yawa za su je ne gurin wanda ba musulmi ba kuma namiji, shi zai zo ya mata gyara a fuska, a kumatunta, a idanta, A goshinta, a ƙirjinta, kai har ma kusan al'aurarta, domin kan mamanta ma sai ya yi masa ado. A mafarki in aka ce musulmin Kano za su yi haka, sai ka ɗauka mafarkin sanyi ne, wani mafarkin ba gaskiya ba ne, amma yau musulmi ne suke yin haka. Kai har bayanta kusan mazaunanta sai ta kwanta ta yi da ciki, namiji yi mata ado a gurin. Sannan a zo biki, su zo su haɗu da uwar miji da uwar mace da ita matar da kuma angon da 'yan abokansa da nata, su haɗu a zo a yi fitsara a guri ɗaya. Addinin da aka ce addinin kunya ne, kuma sannan a ce wai albarka ake nema, kuma girmama juna ake nema. Tun daga nan magana girmama juna babu ita. She ba zai ga girman sirkarsa ba, ba za ta ga girmansa ba, ba zai ta ga girman nata sirkan iyayen mijinta ba. An riga an wargaza komai. Kuna ganin kamar ci gaba aka yi, amma na mahaƙi rijiya. Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗa mana idan haka ta same mu, hau ne ya same mu. Za mu bar abin da ya zo da shi mai kyau, wanda duk hankali in aka zube masa, in dai ba taɓin hankalin mutum ba, sai ya yadda abin da annabi alaihi salam ya zo da shi, ko bai san wa ya zo da shi ba, sai ya zaɓi wannan. To amma sai mun ƙi, mun dawo kamar mutanen da suka yi zazzaɓi. Bayan sun yi zazzaɓi, harshen sai dinga ɗaci, in suka ɗanɗani ruwa su je na ɗaci, ba ruwan ba ne, harshen ne. To yanzu tunaninmu ne ya gurɓata. Abinda annabi alaihi salam ya zo da shi sai muke ɗaukan ba daidai ba ne, ci baya ne. Mun ɗauki irin wa'annan abubuwan doga musifa duk ta mamaye mu ga baki ɗaya, ko mun kasa fahimta. Amma duk abin da yake faruwa yanzu ina gaya mana ba uquba Allah yake mana ba, kada ƙararrawa yake yana jan kunnen ku, kakku bari ku haɗu da fushina. In aka ƙi ji, to wallahi abin da zai yi kuma uquba zai. Amma a yanzu bai komai ba. Kuma ina gaya mana har yau, tunda akwai wanda in suka roƙe shi zai amsa, to ba shiga musifa ba. Amma daga ran da ya daina karɓar addu'a kowa, duk bala'in da izo sai dai wani ya sake zuwa, ba zai janye wancan ba. To a lokacin duniya za ta shiga musifa. Sai mutum ya je kabari ya hau kai yana birgima yana cewa na ciki ka ji daɗi. Ba kuma gudun duniya ba ne, saboda musifa ba ta inda za a huta. Kuma yanzu shine kamar mota ce ka saka accelerator da ƙarfi, haka yanzu muke wa duniya wajen jawo musifa a kanmu. Duk ran da muka bar abin da annabi alaihi zo da shi, to abin da za mu faɗa kenan. Saboda haka wannan ita ce fuska ta ɗaya ce ne mata ga yauna na ja hankalinmu akan mai hankali da kanmu, mu kiyaye Allah, dan shi baya gajiya ko ba shi da asara. In mun ji mu muka tsira, muka iji shi ba zai asara ba, yana da halittu iri-iri.